Siyasatu masiyasa, kaji ƙarya, kaji wasa, kaji mai haɗiya ya mesa. Fajirai a cikin take sa malamai ba a ba su martaba ba. Kun san siyasa yaudara ce, ku daina binta kuna makance, tunda kun sana halaka ce. Irtikabu a kafe an ce mai yin sa ba zai ƙi tara ba. Yin siyasa babu dole, gashi ta kama mu lalle, ko ana zaɓe ka walle. Tilas a yau mulki an kulle, ba kai kakka ba da faskuna ba. Shi ya samu muke cikinta, har muke magana a kanta, maza da mata mun riƙe ta. Irtikabu a khafi kaita mai yin ta ba zai ga hallaka ba. Irtikabu a khafi shine kamar mutum biyu ga su zaune, ka kaddara kowannen su arne. Ni ba ni cewa Kirista arne, tunda ba rigima nake nufi ba. Kamar mutum biyu ga su zaune, ka kaddara kowannen su arne. Irtikabu a khafi shine wanda ya zama fajiri ne, ba a yarda ka bi shi ya ɓace ba. Wani ka san fajiri ne, kafiri ne, fasiki ne, bayan hakan azzalimi ne. Da na kira Bush za ku gane bai so ya ga masu hailala ba. Ga misali kan Clinton, ya yi suna tun alatin, babu mai binai da fentin, baƙar kala ya ba da rantin, baƙar kala ya ba da rantin ga musulmi ba da ƙarayi ba. Irtikabu a khaffi zan yi, 'yan siyasa na bulayi, zan hukunci babu shayi, wanda duk ya biye wa yayi ba zai daraja a lahira ba. Musulunci na da tsari, Musulunci na da tsari, shi ya kunshe dukkan khairi, wanda gyara ke da buri. Ko yana son yin fitsari ba zai bigire na sujjada ba. Ga Kwankwaso kuma ga Atiku, cikin su wane ne gwaninku? Gawa kuka yi kyawun zatonku? Ni fatawa ce za na baku, ba ku san darna akan kaba ba.